Assalamu alaikum baiwar Allah. Wato da Allah ya baki 'ya'yan mata da kuma Allah bai kawo tsaye guda ɗaya ba. Wannan za mu ce shirgegen jarabta ne. Saboda dalili kuwa ba zai yiwu a ce yau kina kwana ta zo tana tare da ke, kuma ba mamaki ma inda kike guri ne, ba mamaki a ɗaki ɗaya, amma kina ɗaki 3 bedroom ne ko 2 bedroom suna gefe ɗaya, hankalinki ba zai kwanta ba gaskiya har ga Allah. Duk ya mace tana burin in dai yarta ta balaga, to in ba karatu ba to ta je gidan miji, saboda wannan shine kwanciyar hankali ga ya mace. To watan kuma za ka samu aljanu ne suke aurenta, ka ga mace gata mata ce ta gaban mota wadda za ka ɗauke ta ka sa ta a gaban mota, amma sai ka gani ba wani tsaye, wani ko sannu ma baya yi mata. Wallahi akwai wata baiwar Allah da take Kano, wata ce ta haɗa da ita daga Saudiya. Yatta ce uwan nake hira da ita, ta ce min malam, na ce na, ta ce wallahi wallahi a abin da zai baka mamaki, yana ne yau za mu iya shiri daga nan zan je kasuwanci ta bi ni mu tafi. Yarinyar nan za ta yi wanka, za mu tashi daga nan har mu je kasuwa mu dawo, ba wani ɗa namiji da zai ce wai ya taya ta. To ka san wannan ai ba kawai bane. Eh, aljanu ne suke ɗauke kyan. Ke kina ga kamar kina da kyau, aljanu sun riga da sun shiga jikinki. Fuskan da kike gani fuskan ki ne ba shi bane, an riga da an canja miki. Ko yanzu bature ne yanzu ya ga dama yana iya sa fuskar roba, kaga mutum ya koma tsoho nan take. To haka aljanu suke maka irin wannan. Kai ka shafa fauda, ka sa turare, kin sa komai, kina ga darin kina tafiya ga kaya mai tsada, sai su canja miki wannan, ana ganin ki shara kura, ke ba komai bane. Ya ce ta talakawa, ya ce ta wannan, ya ce ta wahalalliya, ga kenan ba kyau, tsohuwa ce ma kaza, duk kuma ga ki da yarinya, kowa yana ganin kyakkyawa ce ke. To irin wannan aljanu suna yi, mayu suna yi, makiya suna yi. To saboda haka irin wannan yana da kyau gaskiya ki yi ƙoƙari, zan ce ki zo da kayansu ko rigansu. Kuma abin da zan nema a wurin ki abu biyu. Na farko, a zo min da sabulun Salo baki da kuma sabulun Gift ko Eban ko kuma Delto, duk a cikin wadda suke so mai kamshi dai, a zo min da shi. In Allah da akwai wanka da zan haɗa yarinyar yaran suna wanka da shi. To in Allah da albarkan shugaba, Allah kuma ya sa kina shirye, kar kuma a roƙi Allah, Allah amsa aure ya zo gaggawa, ke kuma baki kintsa ba. Kin san matsalan kenan. Ko za ga za su ce yanzu yanzu aure, ko gobe ma malam ayi auren ayi kwaro, sai an zo magana aure kuma sai kaga kuma mace kuma na ce sai na shirya, sai lokaci kaza, sai na yi kaka, ai ina da yan uwa kaza, sai wannan ya bada. To ya kamata idan Allah ya sa Allah ya ba su an warware, to abin da nake bukatan ki da shi, to a yi ƙoƙari ko akwai ko babu, abin da Allah hore a yi, ba sai an ƙarya ba. Assalamu alaikum insha Allah. A Haji Usman Suraj, kamar yadda ka faɗa, ina kunce kurwa daga inda nake a duk inda duniya yake, in dai kurwa na wurin ina iya kuncewa ta baiwar da Allah ya man. Wannan ikon Allah ne ba iko na bane. Kuma wuraren kuma ai na yi bajinta Usman Suraj, bai kamata ma kai tambaya irin wannan ba. Duk da dai ba mamaki ka san ni ne ko kuma kurin wani nishaɗi ne sai ce a to bari zan rubuta tambaya kurin kowane iri ma kurin. Ai daga wurin ku, ai tun daga abin da ya shafa daga nan Makodi za ka shiga Katsina Ala, za ka tashi za ka shiga Takun, daga wurin sai Balli, sai Mararraba tukun, sai Balli, sai kuma Baruwa can ga Shaka tukuna ka haura Mai Samari. To a wannan hawan Mambila na kuma so nawa na kunce kurwa, in tsaya in kunce kurwa mutane adadin da ban san yawansu ba. To ina gida ina kunce kurwa, ina can ina kunce kurwa, abin da ya wurin ku ya shiga Mai Samari, ya yi Gurgu, ya yi Nguroje, ya yi kuma Gyambu tukun ka shiga Kamaru, duk ba da ban sani ba. Wannan wuraren naku mugun wuri ne, suna azabtar da mutane, kuma ba masu magunguna da suka san harkar maita wurin, sai dai kurin matan da ya je dai nema tuwo. To saboda haka ni ba wai ina ɓata tuwonsu ba ne, duk inda kurwa yake in dai an kama in ba na ajali ba ne, to in Allah da muna ƙoƙari muna kuncewa. Kuma ko maye ya ci a hanta mutum yau, maye ka san maye yau kama abu akwai abin da idan aka kai wa dokta sai ce kai wannan kuma da shi gida ana jiran lokaci. To mayu sun ci hantar mutum, shi kanshi doktan zai ga mutum da an kawo shi ranga-ranga, ba wannan, ba numfashi, ba ƙarfi, ba cooperation a jikin shi. To mutum an kawo mana wannan Akwai abubuwan da muke yin Allah da ko hantan shi aka ci, mun ƙara samun abubuwa na zamani, in Allah da Allah zai tashe kafaɗan shi cikin ikon Allah. Saboda haka wannan Usman Mai Samari, ina fatan ka gamsu da wannan tambaya taka insha Allah, kamar yadda na maka bayani. Assalamu alaikum. Eh to, wannan tambaya kamar yadda ka tambaya, kowa da yanayin ganin shi. Wani akwai wadda baiwa bawan Allah ne, kamar walittaka ne. Wani ya ganka ya ga abincin da ka ci, wani kuma a'a, ya dai san kana jin yunwa ne, wani kuma zai san cewa kana ƙoshe ne. Kowa da yanayin baiwar da Allah ya mishi. Saboda haka a yanayin baiwar da Allah ya mun, ni inda idon mutum yake nan take nan yake gani, kurin zan ɗan aske ne. Amma so nawa mutane yanzu zaka ga wata mace ne ta gashinta ya kai haka, ta daɗe ta shekara da shekaru, watan ma ba ta da maitan, an laskaya mata ne ƙarya, kurin ka zo ka kama aski, ka aska mata gashi gas gaba ɗaya. To kuma burin ya mace aski ne, gashi ne. Idan mace ba ta da gashi to ta fita a matanci nata, ba mace bace. To saboda haka kaga irin wannan yana da kyau a tambayar da kai, wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Wani kuma kurin yana askewa ne kurin, bai ma san ina ne idon maitan yake ba, bai san ina ne zai taɓa idon ya fita ba. Wani kurin da yana gani kurin. To saboda haka gaskiya irin wannan kuskure ne sosai. A kamar yadda na gaya maka, ni zaka gani in dai ido ne ina dan askewa ne kurin, inda idon yake in cire idon nan take. Mutum tambaye shi, "Kana ganin hanjina?" Sai ce a baya gani. Kuma lokacin da zan yi aikin, in na tambaye shi, "Kana ganin hanjin?" Zai ce yana gani. "Kana ganin wannan?" Zai ce eh. "Kana ganin na wancan mamanka?" Ya ce eh. "Na hanjinta yake, ta ci me?" Za a ji yaro zai faɗa ko mace, sai ya ce ai ta ci kaza, ta ci kaza, ta ci kaza, ga kaza ma, ko ga ɗa a cikinta ya yi wulga nan haka. To duk wannan maye yana gani. To irin wannan ana cirewa nan take sai ka ji an tambaye shi, "To kana gani?" Sai ce a bai gani. Ya zama makaho kenan. Amma sai dai ido na ganin gari, ba na maita ba. To saboda haka ina fatan ka fahimci bayani na insha Allah. To hutu dai ba hutu ba, ai hutu mu tsakaninmu da jama'a ba hutu. Sai dai mu ce Allah dai iya mana, a kamar yadda Allah ba mu wakilcin mutane. A gaskiya wato kamar yadda kika yi tambaya na maganan hayaki ko na abu, duk wannan hayaki da sauransu rigakafi ne. Maye yana da abubuwa da yawa wanda yake lalata. Akwai magungunan da yawa ma da bai, akwai hayakin da yawa ma da idan aka buga ma maye, maye ka ji ya ce ode shi, wato ma'ana bai ɗauki abin komai ba, ya ma raina da abin. Kamar barawo ne ai, idan mutumin da akwai horon da an mishi a haɓ ce ku buge ni, ku dake ni kuran, ode shi baya ma ji, ya shanye. To haka ne hayaki ba wani abu ba ne. Kurin addu'ar ma ta ma fi hayakin ƙarfi. Abu da zan nuna miki, abu da zan bayar kurin, ki yi ƙoƙari a ɓoye kurwanki da 'ya'yanki da ke kanki, ku zauna lafiya kurin. Ni na ga yafi wannan alkhairi ƙwarai insha Allah. Hajiya Rihanasu da ke ƙasar Saudiya, gaskiya muna da jama'a wadda ba za su lissafu ba a ƙasa mai tsarki, kuma mu ma muna tare da ku, kuma insha Allahu muna nan muna muku addu'a, muna ƙoƙari duk wani aiki da kuka ba mu muna ɗauka bisa amana, muna kan ƙoƙari a kan lamarin, kuma muna jin gudunmawa da kuke bayarwa da masoya da wadda suke turo mana 'yan uwansu da suke a Kano, wasu Daura, wasu Jigawa, wasu Katsina, wasu can Imo, wasu wurare daban-daban, wasu ma daga Niger, wasu Libya, wasu Ghana, wasu Ethiopia, wasu Egypt da sauransu, duk kuna turowa. Kuma alhamdulillah duk wanda ake turowa ana samun biyan buƙata. Saboda haka muna godiya, mu ma Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya ƙara wa ƙasarmu albarka, kuma Allah ya da mana da ku lafiya a ƙasarmu Najeriya. Eh, gaskiya ne, wato kyanwa ta tabbata a hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, kiwonta da ajiye ta lada ne mutum yake samu. Kuma kyanwa abu ne wadda Allah ya yarda kai kiwonta. To amma da yake saɓanin lokaci da zamani zan ce, saboda komai na da dalili. Akwai matan da ta ce mun, "Wallahi malam, daga ganin kyanwa ita tana sumewa ne." Suna nan da yawa, kowa da ne, ko na maita ko na Allah, ita ta ga da kyanwa kurin za ta sume, ko da kwaɗo ne ta gani, kowane irin kwaɗo kurin za ta suma ne, musamman ya zo kusa da ita. To kaga kyanwa akwai na Allah, akwai kuma wadda mayu suna rikida. Wannan tabbas maye na rikida. Saboda dalili kuwa akwai wani a wasu a nan, a lokacin da na yi tafiya, ba zan manta ba, na yi tafiya ne na tafi a ƙasar Ghana. Da na je Ghana, a wani gari ake ce mishi a Kumasi. Duk mutumin da yake Ghana ya san Kumasi.
Kuma sannan muna wani anguwa da sakatare, sai muka fita da kuma mutanen gari, muna mota, sai wani mutum, misalin dare ma lokacin bai ba, irin ƙarfe 9 na dare zuwa 10 da wani abu, kurin wani ya fita ba takalmi a kafan shi. Sai nake nuna musu, nake ce mishi su ko kaga wannan maye ne, ku tsaya ku ga me zai yi. Wala nake gaya muku, da ya tsaya suka tsaya, sai muka kashe wutan mota saboda dalili kare ga wuta, saboda shi tunanin shi ai an dai ga ya wuce kurin. Wallahi can kurin suna gaba a wurin gaba ɗaya, kurin sai a nan take rusuna wanda ya kurin sai rikida sai zama kyanwa. Zama kyanwa da yin nan shine kurin sai kama katanga ya haura. To kun ga irin wannan damuwa kenan. To irin wannan maye na zama kyanwa, wannan tabbas, wannan gaskiya ne ba ƙarya. Sai dai kurin Allah ya shiga tsakaninmu da sharrinsu, kuma Allah ya karya su, ya tarwatsa aniyansu a girman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kin gani ko Lantana, wannan magana ma gashi yanzu ana sake kira na. Hello Hajiya. Kin ji mutane yanzu suna ce masu ina nan na kan news kenan na kallo, suna cewa ana kira na ban ɗauka. Ke ma kin kira kina haba haba zaki. To ayi haƙuri, bari in gama. To ayi haƙuri, bari na uzuri, na news na jama'a, bari in gama za mu yi magana. Yawa, ya haƙuri, ya haƙuri. To jama'a, kun ji bayanin kenan. Wannan mata kira tana haba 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 kamar za a hau ne na faɗa. To gaskiya jama'a ya haƙuri. A haƙuri nake baku, ina ƙara baku haƙuri. Duk wanda ya kira ga ban ɗauka ba, a rana na iya kira na waya sama da mutum 2,000, a sama da mutum 5,000. Text a WhatsApp na ya fi mutum 20,000. To ta wa zan buɗe, ta wa zan gani? Sai wadda Allah ya rubuta cewa za a iya ganawa da shi, ko kuma zan ba shi amsa, ko kuma wadda warakan shi take hannunmu. Saboda mu kullum addu'an mu, duk wadda bukatan shi ba za ta biya ba, to kar Allah ya haɗa alakan mu. Muna neman wadda bukatan shi za ta biya ne, Allah ya haɗa mu ya mana addu'a, ko bai ba mu komai ba, mun san muna da rabo ranar gobe kiyama ta duniya ta tsaya, Allah ya tsayar da mu a gaban Ubangiji. Iyakan wannan ma, dan wanda ya ce ta ran mutum ɗaya kamar ya ce ta ran duka duniya ne. Haka ko an kai sanadiyar ran mutum ɗaya kamar kai sanadiyar ran duka duniya ne. Saboda haka Allah ya ba mu ikon kyautata muku albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Eh, wannan gaskiya ne, kare yana gani mutanen ɓoye. Allah ya mishi baiwa, sanadiyan da ya sa ma Allah yake cewa kar ka ajiye shi a gida, saboda suna kare yana ganin har mala'iku ma, ba mutanen ɓoye ba. Shi kare Allah ya mishi wannan baiwan, shi yasa ake haɗa tozali da idon kare. Akwai tozalin da idan na haɗa maka, za a nemi tozalin idon kare da kuma idon mekiya mai hangen nesa, sai kuma wani kwalli da nake haɗa da shi. Wallahi idan mutum ya sa daga nan sai ka hange gaba da nan kilomita 500 ko 200. Duk mayu za ka gansu, za ka gansu tsirara. Sai dai wannan irin kwallin sai mutum ya shirya. Idan mutum baka shirya ba, za ka ga zaki ya taso maka gadan-gadan, za ga kada, za ga wannan, za ga wanda ka san su, za ga bare, za ga makwabta, za ga wannan, kowa ya taso yana neman abin. Idan ka tsorata to mutum yana hauka ne gaba ɗaya. To irin masu neman duniya irin wannan ne za ga mutum na yawo a bola, yana yawo a wannan irin wannan tambaye-tambaye ne yake kawo damuwa. Saboda haka idan kare yana ganin aljani, yana ganin mala'iku, wannan gaskiya ne. Saboda in kare ne za ga kurun, za ga kare ya kama kuka kurun, ba kowa kuma ba wanda ya wuce. To me ya gani ba wannan ba? A cikin biyu ko ɗaya, ko ya ga mala'ika wulgawan shi, ko kuma ya ga, ko kuma mala'ika ya ga wulgawan shi, ko kuma ya ga wulgawan aljani. Shi za ga kare ya hana irin shi bacci, yana ta ihu. To shi yasa aka hana dukkan mumuni, in ba wadda ya zama dabbobi ne kake da su keɓantacce wanda zai gadi ba, in dai dan a ajiye shi ne ko ado ko wani abu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan ka matsa ka ce za ka ajiye shi dan kyau, dan burin rayuwa, to a cikin lafulolinka ko aikin ladanka in 100 ne, za a ware 50 a baka, 50 a ba kare. To kaga shi yasa aka ce kiran shi ba amfani, sai dai kana da dabbobi wanda za su kare, za su je su ajiye su sai su riƙa gadi, to nan ba laifi ba ne. Saboda haka idan kare na ganin abubuwa sosai, wannan gaskiya. Eh, a insha Allah malama Rukayya Harɗo, yoyon fitsari ya kasu kala-kala da yawa na mata. Akwai wata wadda doktoci suke cewa mature. Idan mace bata mature ba, aka mata aure, aka zo irin haihuwa, Allah bai sa ta haihu da kanta ba, aka ce an mata ƙari, Don wasu suna ƙari, za ga an samu reza sai a ƙara mace, ka ga mace an buɗe ta gaba ɗaya, wannan ma yana kawo wannan problem. Na biyu, akwai yoyon fitsari da mace za ka ga mace suna amfani da ire-iren magunguna nasu na mata, wadda namiji zai ji sha'awanta, namiji zai riƙa abin nan nata, za ta riƙa sawa wasu ƙwayoyi da Yahuda suke amfani da shi wadda zai cutar da ita, za ta riƙa sawa, ita kuma bata sani ba. Sau da yawa wasu za ga tana sawa, tana sawa, tana sawa, in ya kai wannan lokacin mace ko zani ne ko min sai dai ta riƙa napkin. In ta zauna wuri tana tashi za ga zaninta ya kwaɓe, riganta ya lalace, komai ya lalace, yoyo take yi. To irin wannan yoyon ki ban san wannan ba. Akwai kuma yoyo na wanda jarabta ne na Ubangiji, kurin za a ga mace ne ta Allah ya tsaukar mata da wannan masifa. Saboda haka in ma wannan ne, to akwai taimakon da za a taimaka miki, Malama Rukaya, in Allah da Allah zai yi maganin abun. Sai dai in dai da wannan ne a cikin biyun, yana da kyau a kiyaye saboda a samu masana. Allah ya tsiratar da mu gabaki da albarkacin shugaba. A Malam Sani Muhammad Sani, a dokin dare wato abu ne wadda na sihiri, wato sihiri ne za a ce sihiri dokin dare, a wadda mayu suke amfani da shi, kaman kara ne dan haka yake. Girman shi wani bai cika kaman girman irin me yake da suna, zan ce irin gora, irin gora lita irin 25 lita, wani kuma ba zai kai wannan ba, wani zai kai kaman irin lita irin half jarka, wani kuma bai kai wannan ba, wani kuma za a ga kaman irin mota ne na yara. To haka dare yake koma, sai koma doki da gan shi da hawa da komai. Sihiri ne kurin za su taɓa shi, akwai abin da suke yi shi kenan. Kamar yanzu ɓawon gyaɗa, ka kamar ɓawon gyaɗa yanzu wannan common mutum tara yake ɗibawa. Muhammad Sani Awal, mutum tara yake ɗibawa. Mutum zai ɗauki mutum da escort da kowa da direba da kowa, zai ɗauka mutum tara ɓawon gyaɗa kurin wannan da kake gani. To haka dokin dare. Akwai kuma wanda mayu suke mai da mutum dokin dare, da daddare za su ɗauke ka su yi ta yawo da kai, su hau bayan ka, su yi ta wahalar da kai. Mutum ya tashi da safe ka ga mutum ba baya, ka ji mutum kafa ne ya riƙe shi, ka ji kullum gajiya. Duk mutumin in ba daga ba zai sha nan da nan, ba irin maganin da ba zai sha ba. Ka ji mutum ya ce maka, "Kai, ni fa jikina ba na jin daɗi," kuma gashi garau yake, amma sai gari ya waye sai daɗe yana kwance, ya ji nauyin jikin shi kafin ya tashi. To mayagu suna irin wani, ya kamata mutane su kula da irin wannan lamarin. Mutum zai riƙa yin neman taimako, ya nemi taimako, ba laifi ba ne. Allah ya tsare mu, ya tsare ku, albarkacin shugaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Ka yi tambaya irin wani case da na yi daidai, ya zo a daidai. Wallahi tambayar ka ya zo a daidai a wani case da na yi irin wannan fasalin shi. Wato alkali, lauyoyi suna fuskantar ƙalubale ire-iren wannan da ka faɗa da yawa da yawa. Kaga na farko, akwai wani alkalin da ya je daga Abuja yake, ya tafi abin nan Adamawa, za a je za a yi aiki appeal. Sun je sun yi appeal, za a je su ga chief judge. Sun gama komai, ya shiga can ba ya ce mun nan take kurin sai ga wuri duhu, shi duhu ne ya gani, ya ji zazzaɓi ya kama shi. Sai ya appeal nan take, ya ce kurin a ɗaga shari'an, yana roƙo, bai zo ba, baya nan. A'a, chief judge ya ce, "Na ga wane fa wulgawan shi." Aka ce ai ba shi bane. Haka aka yi sanadiya sanda ya zo aka taimaka mishi akan lamarin da aka karya wannan sihirin. Mutane a ji tsoron Allah, na farko. Na biyu kuma akwai wannan da kamar da kai tambaya, akwai wani bawan Allah a nan state nawa yake, wallahi shari'a ce nashi ma ya fi shekara 12 yana wannan, saboda Allah ya ajiye shi a wurin, yana nan, yana nan, yana nan na shari'a. Duk satin duniya zai daga shari'an, in an zo takardan zai buɗe file ɗin da kanshi zai rubuta zai.